Da ake cewa ba a siyasa a Maka, siyasa ita ce take zaune da Maka, ita ta kafa Maka.
Wasu malamai suna yabon wa'annan gwamnoni a Asiya inda aka je aikin haji. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah.
To bai dace ko bai daidai da hankali ba, kullum idan ana aikata ba daidai ba aka fito ka ce an yi ba daidai ba, amma lokacin da aka aikata daidai kuma kai shiru da bakinka baka yaba wannan daidan ba.
Biyo bayan bidiyo da ya bulla na gwamnan jihar Kano tare da wasu daga cikin malaman addini da suke bayyana jin daɗinsu da kuma nuna godiyarsu na tallafawa malaman da aka yi da kujerun aikin hajji, har ma suka bayyana cewa a bisa jin wannan daɗi nasu, insha Allah da su ɗalibansu ƙuri'unsu na wannan gwamna ne. Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi tsokaci tare da aika saƙon nasiha zuwa ga waɗannan malamai, inda ya kira gare su da su ji tsoron Allah kuma su sani cewa gurin ibadar aikin hajji ba gurin yi wa gwamnoni kamfe ba ne. Sai dai a ɓangaren malaman, Sheikh Abdallah Adam Kano ya fito tare da warware dukkan abubuwan da ake zargin sa da shi, inda shi ma a nashi ɓangare ya jawabai kamar haka.
Assalamu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Ina so na kira zuwa ga yan uwana kuma abokanan da'awa da kuma waɗanda suke sauraron mu. Ni Adam Abdallah mutum ne da aka sani wanda ya shahara wajen faɗar abin da ya sani na gaskiya. Musamman in ya ga wani abu na ba daidai ba, in ya shafi gwamnati ko siyasa, nakan fito in ƙalubale. To bai dace ko bai daidai da hankali ba, kullum idan ana aikata ba daidai ba aka fito ka ce an yi ba daidai ba, amma lokacin da aka aikata daidai kuma kai shiru da bakinka baka yaba wannan daidan ba. Abu na farko shine kujeru da muka ambata an raba, gaskiya ne, alkhairi ne yayi. Na biyu, ya shafe ni ni kaina alkhairin, kuma ya shafi malamai da yawa. Kuma wannan abin da ya bayar ba ya ba mu ba ne mun kuɗaɗe muka sa aljihun mu, a'a, malaman addini duka kujerar suka shafa, musamman ni wacce aka ba. Malaman addini ne duka suka hauta, kuma suna jina wadda za ta yi musu amfani, suka zo suka yi addu'a, suka yi ibada. Kalmar da ake cewa ba a siyasa a Maka, siyasa ita ce take zaune da Maka, ita ta kafa Maka. Kuma mu da ake ganin kamar mun yi alaka da Malam Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya kara masa lafiya da imani, ya tsare mutuncinsa, ya gyara kurakuransa, ya tabbatar da shi akan daidai. Muhammad bin Abdul Wahab shine ƙarshe, to sai da ya amfani da siyasa wajen tabbatar da daular Saudiya. Kuma har yanzu da 'ya'yansa ake damawa, da su ake mitin, da su ake zama, da su ake juya komai. Abu na uku, ba wani malami duk cikarsa a Najeriya da batsewarsa da bai da hudda da 'yan siyasa. Wani malamin ma in ya shiga damuwa, gidan ɗan siyasa yake tafiya ya gudu ya je ya faki. Kuma suna da yawa ire-iren wannan malaman, an san su, an san sunansu. Ya kamata 'yan uwanmu su dinga mana uzuri. Yanzu ba su san irin wani yana nan jahili ne, garinsu ma bai san ya ake gabatar da gwamnati ba, amma so yake saboda shi da kiki ne bai san me yake yi ba, ya ce sai ya shigo gwamnatin Kano ma ya tsoma baki, kuma bai san irin kalubalen da muke tare da shi yanzu a Kanan ba. Ka je ka irga ahlus sunna nawa ne ake dama da su a gwamnati a Kanan. So kuke mu tsame, kun san irin matsalar da za mu samu. Kuma wa ya gaya ma ba ma faɗar gaskiya wa gwamnoni? Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka cewa don buƙata muka je? Wa ya gaya ma ba mu da sana'a ko ba mu da rufin asiri? Mun fi ƙarfin motocin hawa, mun fi ƙarfin gidan da muke rayuwa, mun fi ƙarfin abincin bakinmu. Wallahi dukkanin abin da muke, ina mai rantsewa da Allah, muna yi ne don al'umma. Wallahi ba wani abu da muke dan ƙashin kanmu a karan kanmu. Akwai abu a taƙaice da zan faɗa guda uku. Abu na farko, dan Allah 'yan uwa mu dinga wa juna uzuri. Muna tuntuɓa, ba daga mun ga abu kawai za mu yi tsallan baka saboda hassada ko ƙyashi, in kuma ba hassada ba, saboda ƙuruciya da ɗanyen kai, kawai ka shiga ka ƙalubanci wannan abun, baka san wannan abun me yake tarewa ba. Idan abin zargi ne malami ya hudda da 'yan siyasa, to babu wani malami da ya rage a Najeriya da zaka hudda da shi. Ni kuma ina faɗa, ina son Abba Kabir Yusuf, ina ƙaunarsa, zan zaɓe shi. Duk wanda nake da iko in sa ya zaɓe shi, wallahi zan sa shi ya zaɓe shi, saboda na yarda da nagartarsa da imaninsa da tausayinsa.
Kuma Abba yana wa talakawa aiki, yana ɗaukan talakawa waɗanda ba su ji ba su gani ba ya kai su a duba su a asibiti. Idan ka ce wai a ɗauki kuɗi a yi wa talakawa aiki, kai jahili, ka tsaya ka nutsu. Abba ya je waɗanda suke marayu ya taimake su, ya ɗauko yara akan titi ma ya taimake su. Wanda ka gani a social media, mu da muka san shi mun san fiye da haka, ba su da adadi abubuwan da yake wanda yake taɓa talakawa. Akwai waɗanda ba a ba su hukuk ɗinsu ba a fansho, Abba ya bayar. Akwai waɗanda ba a ba su hukuk ɗinsu ba na aikin kansila, Abba ya bayar. Abubuwa da ike wanda yake taɓa talaka, shi yasa muke ƙaunarsa, muke son sa, muke jinjina masa. Yanzu muka fara ƙaunar Abba, yanzu muka saka ɗan ba siyasa kuma mun tsoma kafa, ba gudu ba ja da baya. In ni yaron ka ne, ko kuma kai nake wa aiki, ko dan kai na zama Ahlus Sunna, ka zo ka tuɓe ni ka canja ni. Amma yanzu na fara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Malami sai an je Saudiya? A nan Saudiya ne, daga Saudiya da ya fara yin kamfen wa gwamna, daga Saudiya da ya fara yin kamfen wa kwamishina, daga Saudiya da ya fara yin kamfen wa sanata, daga Saudiya da ya fara kamfen wa reps. Ka bari a kada gangan siyasa mana, bari ka dawo mana. In shi bai san addini ba, kai abin da ya kaka kenan Saudiya ka je ka yi. Idan wannan abin bai dace ba a shari'a, matuƙar shari'a za ta ɗauke shi a matsayin barna da yaɗa barna, to ka sani babu shakka lalle a matsayinka na malami ka rusa kanka. Saboda wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikhu min azabin alim. Saudiya, duk wanda ya nufin kawo wata manufa ta ƙarya, manufa ta cin amana na al'umma, baka yi aiki ba a yabe ka kayi kuma ka yi dariya a matsayinka na gwamna, baka yi aiki ba a yabe ka kayi kuma ka yi dariya a matsayinka na kwamishina, baka yi aiki ba a yabe ka kayi kuma ka yi dariya a matsayinka nawa? A matsayinka na reps. Ga kuɗin al'umma nan kawai saboda ka biya wa malamai sun tafi tiki-tiki, sun je sun cika Saudiya, ana ta ɗaukan hotuna, ana ta baza capacity. Da wannan ne malanta ta ci gaba? Ina da ku yi mutunci? Ina da ku yi mutunci? Idan kun dawo, me da ku zo ku faɗa wa al'umma? Alhalin an ebi kuɗin albashinsu ba a biya su ba, ko kun zo kun tafi Saudiya da wannan. Kamata ya yi a lokacin da aka biya muku kujerun aikin hajji rututu, ku yi magana akan to duk gwamnan da ya biya mana ya kawo mana mu bincika mu gani, shin ya biya albashi, ya biya fanco, ya biya gratuity da ake bin sa? Shin tsaron jihansa wannan kuɗin idan ya haɗa bai kai iya takalin wasu abubuwa ba? Ba a da bakin da malamai za su iya dauriya su faɗi wannan domin a samu gyara a cikin al'umma? Wannan mu shine nasihar mu. Saboda haka a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Abin da ake ba daidai ba ne. Saudiya ba wajen yada manufofi na siyasa ba ne. Saudiya ba wajen kamfen ba ne, ba wajen kamfen ba ne. Yawa, Saudiya ba campaign ground ba ne da za ka je ka kana yada manufofinka ka tafi aikin haji, ka yi amfani da wannan daman. Alal akalli bari mana ka fito cikin Saudiya, in ka fito aka dawo gida, sai a haji camp din sai ka haɗa su, sai ka faɗi irin alherorinka da sauransu. Amma ka je Saudiya aikin haji ka zo kana raba wannan hidiman siyasa ta kai ku, wannan ba daidai ba ne. Dole mu faɗa muku gaskiya. Ku samu malamanku, ku musu nasiha su ji tsoron Allah. Gwamnonin nan su daina yaɗa capacity su da irin ayyukan da suka yi wajen sun je aikin haji, sun haɗa talakawa da malamai suna ta ƙarya da cin amana, abin da kai ka riga ka san ba gaskiya ba ne wani abin da kake faɗa. A Saudiya ake wannan, a aikin haji za a yi wannan. Aikin hajin da ta jima bata taɓa haɗa malamai a cikinta ba irin wannan daga Najeriya ba, amma kuma dai lokacin ake kwamacala ta fuskan aikin haji, kuma malaman sun kasa yin magana. Bal sai dai su ma suna ƙoƙarin su shigar da kamfen ɗinsu domin mutum ya samu abin da zai samu manfa'a na duniya wanda zai kare. A yi gyara, a yi gyara, a yi gyara ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. In mutum ya ji, walillahi alhamdu, Allah ya bashi ikon gyarawa. Idan ka ji ka zage mu kuma akan na wasu kai, ya rage naka, ya rage naka. Amma dai insha Allahu ta'ala gaskiya sunanta gaskiya. Wa qul ja al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wa'annan dalilan Wa'inda muka karanta su sun yi katanga tsakanin malamin sunna da wani da malamin bid'a ɗan ɗariƙan Tijjaniya mai cewa komi Allah ne, alkaunu kulluhu huwa Allah. Saboda haka aqida su wannan aqidan kafirci ne, kuma bai halatta a mu'amalance su a haka. Mun yi nasiha wa gwamnoni akan su ji tsoron Allah, aikin hajji ya kai su Saudiya, ba sun je kamfen ba ne, ba sun je neman ƙuri'an mutane ba ne ba. Jira a dawo gida sai ka tsaya haji kyam ka baza neman ƙuri'an ka, amma ba Saudiya da ka je ana aikin haji tun ba a gama ba ayyamu tashrik, tun a ayyamu tashrik kuke raba, kuke mene, kuke talle, kuke raba, wato ainihin kuke neman ƙuri'u a wajen mutane ba, a muku addu'an tazarce. Kun yi aikin tazarcen? In kun yi aikin tazarce shikenan, insha Allah ta'ala za ku zarce. Amma ina hakkin mutane? Ina jama'an da ka kwasa ka tafi da su, ina suke? Wannan kuɗin fa ba kuɗin ku ba ne, kuɗin al'umma ne. Ba a baka dama ka dinga wasoso da kuɗin al'umma yadda kaga dama ba. Al'umma da take cikin yunwa, al'umma da take fama da rashin tsaro, al'umma da take fama da rashin ruwan sha, a dai lokacin ake kwasan mutum 180 a kai su aikin haji wai. Allah ya sawake. Miliyan 8 kuɗin aikin haji. Mala Allah ka shiryar da mu. Yawa, alal akalli ya kamata ku faɗa musu gaskiya, ku ce wannan fa albazancin yayi yawa, a yi aiki wa al'umma da kuɗin. Al'umma suna da haƙƙi, ba ta kwasan kuɗin su ana wasoso da shi ba. Kuma an yi wa malaman ƙofar rago sun shiga amma ba su gane ba. Allah ya sa mu wanye lafiya.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.